'Yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkamu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala za mu tattauna akan wasu muhimman rahotanni guda biyu. Nigerian Chief of Army a Faruk Yahaya, wanda shine wanda aka nada bayan tafiyar wancan marigayi Attahir, ya ja kunnen wannan tsagerar matar, wato Aisha Yesufu, wata mata wacce ta shahara a social media wajen ainihin wato koyin zanga-zanga da abubuwa da yawa da suka shafi matsalolin 'yan arewa. Kar ku manta cewa Aisha Yusufu ita ce matar da take gaba akan gabaran zanga-zanga a abin da ya shafi 'yan SARS a arewacin Najeriya. Rahoto na biyu shine ɗalibai da aka sace, wanda rahotanni sun ce kimanin ɗalibai 200 ne. Amma kuma shugaban makarantar ya fito ya bayyana cewa ɗalibai ne waɗanda ba su kai kimanin, ba a san ma adadinsu ba kai. Wato ɗaliban makarantar Tegina da ke jihar Neja wanda 'yan ta'adda suka sace a kwanaki 2 ko 3 da suka ainihin gabata. Domin samu rahoto cewa wasu daga cikin iyayen waɗancan yara sun fara mutuwa har lahira, wato abin da Bahaushe yake cewa sun haɗi zuciya sun mutu, yayin da suka ji labarin cewa an sace 'ya'yansu. Amma kafin mu fara kallon wannan shiri, bari mu ɗan shakata da wannan bidiyon.
Fitaccen cibiyar magani na Kashful Alil, wanda ke da cibiya a garin Maiduguri, suna tallata muku ingantaccen maganin matsalolin mazakuta tare da matsalar rashin haihuwa. Ko wanda a dalilin aikata istimna'i, wasa da gabansa, har ya kawo masa matsalar mutuwan gaba ko kuma matsalar rashin haihuwa. Wannan magani yana ƙara ƙarfin mazakuta, yana hana saurin kawowa, yana ƙara girman mazakuta tare da magance matsalar sanyi kowanne iri. Sanyin infection ko gonorrhea ko syphilis ko sanyin genital herpes. Waɗannan magunguna kala huɗu suna da matukan ƙarfin gaske. Dubban mutane sun gwada kuma sun ji daɗin sa, sannan kuma sun yaba. Duk wanda ya karɓi wannan magani zai tallata wa wasu da izinin Allah. A ko ina kake a faɗin duniya zaka iya samun wannan magani, domin za a ba da shi ga sako a kai maka har zuwa tashan garo. Duk mai buƙatar wannan magani zaka iya kiran waɗannan nambobin saman nan domin ka samu doctor, ko kuma ku ɗauki namban ƙasan nan ku yi magana ta WhatsApp. Ku sauka ƙasan description, za ku ga link da za ku iya magana kai tsaye ta WhatsApp da doctor, ko ku sauka ƙasan comment na farko, za ku iya ɗauka ku yi sallama ta WhatsApp. Magunguna ne masu ƙarfin gaske waɗanda suke magance matsaloli na mazaƙuta kowane iri, hatta da matsalolin sanyi kowane. Wannan gagarumar matsala ce ta rashin ƙarfin mazaƙuta ko wata matsala ta mazaƙuta, domin hakan yakan sa har an raba aure. Wannan ingantaccen magani yana da matuƙar kyau, ku yi ƙoƙari ku mallake shi domin ku inganta tsakanin zamantakewan aurenku. Masha Allah, to sai kun zo.
Sabon shugaban sojojin Najeriya, wato Faruk Yahaya, ya ja kunnen Aisha Yesufu game da zanga-zanga da kuma wasu batutuka wanda take yadawa a social media. Kamar yadda aka rubuta a shafi mai suna New Nigerian Chief of Army Staff, gargaɗi zuwa ga Aisha Yusufu. Shege kan fasa mu je zuwa. Malama Aisha Yusufu ta sani cewa hukumomin Najeriya ba tsoronta suke ji ba. Ku zagaya da wannan saƙon zuwa ga Aisha Yusufu da ke kalaman tayar da hankalin al'umma da sunan zanga-zanga. Haka aka rubuta wannan a shafin can wanda yake ɗauke da sunan sabon shugaban sojojin Najeriya na ƙasa. Suka ce a safiyar yau Alhamis, 3 ga watan 6 shekara ta 2021, an zana sunan Aisha Yusufu a cikin jerin sunayen mutanen da ke kalaman tashin hankali a cikin al'umma a Najeriya. Hukumomin tsaro sun tabbatar da Aisha Yusufu a matsayin mai yunkurin kawo tashin hankali da sunan zanga-zanga. Aka rubuta a shafi mai suna New Nigerian Chief of Army Staff, wanda yana magana ne da yawun sabon naɗaɗɗen shugaban sojojin Najeriya, Chief Faruku Yahaya. Hakikanin gaskiya na yi farin ciki da wannan sako. A tun ba yanzu ba dai, in ba ku manta ba, akwai raddudduka da dama da muka yi wa Aisha Yusufu, kuma yan uwa masu da'awa, malaman addini da masu kishin arewa daga cikin 'yan boko da sauran mutane masu kishi na arewacin Najeriya da masu kishin addini sun fito sun yi magana akan wannan baiwar Allah. Kowannensu yana Allah wadai akan abubuwan da take yi. Kar ku manta dai kwana-kwanan nan ta fito ta wasu maganganu na rashin kyautawa akan Dr. Isa Aliyu Pantami, wanda an samu raddudduka ta kowane ɓangare, hatta jarumai na wasan Hausa waɗanda ake cewa jaruman Kannywood, 'yan wasan Hausa, su ma sun yi nasu martanin, sun faɗi maganganu masu kaushi a kanta da ita da ire-irenta. To magana ta gaskiya, tun farko ya kamata a ce an samu wasu masu faɗa a ji a Najeriya sun ɗauki irin wannan hukunci, amma ba su ɗauka ba. To wannan shugaba da ya ɗauki wannan hukunci, babu shakka ya yi abin a zo a gani, kuma muna ƙara kira gare shi da ya ci gaba da bibiyar ire-irenta a taka musu birki, domin mutane ne masharranta waɗanda suke so su haifar da hatsaniya Su kuma ɓata tunanin 'yan ƙasa su zama marasa ladabi da biyayya ga ainihin 'yan ƙasa. Abu na gaba, ita kanta Aisha Yusufu muna mata nasiha. Ki ji tsoron Allah Subhanahu wata'ala, ki sani cewa al'ummar da kike magana a kansu al'umma ce da kuke yanki ɗaya, kuke yare ɗaya, kuke addini ɗaya. Bai kamata a ce kina faɗin abubuwan da za su zame musu cin sabula ko ciyar da su baya ba. Muna je muke tsoron kada hakan ya jefa ki a cikin wata rigima wacce ba za ta iya fita ba. Yanzu gashi Chief of Army ya fara riskar da ke da 'yan ta'adda. An ce za a yi miki hukunci ɗaya da sauran 'yan ta'adda. Babu shakka ƙasar mu Najeriya tana cikin wani yanayi wanda bai kamata a ce ana ba wa gwamnati matsala ta hanyar ziga 'yan ƙasa ko faɗin wasu abubuwa da za su sa 'yan ƙasa su yi tawaye, su koyi cin mutunci da zagi ga shugabanni ba. Babu wasu shugabanni a duniya a yanzu da suke buƙatar addu'a irin shugabannin ƙasar mu Najeriya, domin su ne suke fuskantar ƙalubalen ruftowar Najeriya ɗin akan 'ya'yayanta, wato ƙasar ta rushe, ginin ta ya faɗa akan 'yan ƙasa su halaka. Su kuma shugabannin, kama daga shugabanninmu, shugaban ƙasa, gwamnoni, 'yan majalisu, sanatoci, sojoji, kowane ɓangare kamar da na ambata muku, suna ƙoƙari wajen tallafe wancan rufi gini na Najeriya da ya rufto domin kada ƙasa ta shiga wani hali, duk da yake ba a hana samun wasu maciya amana suna rakaɓa da su. Amma ina mai tabbatar muku hukumomi suna fa iya bakin ƙoƙarinsu wajen a ga Najeriya ta zauna lafiya. Bai kamata a ce wani ya zo da sunan zanga-zanga ko wani abu bai ƙoƙari ya ainihin wato ko ba su matsala a wannan tafiya, wanda ina mai tabbatar muku da cewa wannan tsarin da muke a kai a yanzu, muna ta zagin shugabanni, a ce wannan, a ce wancan. Mun tabbata, ni kaina akwai shirye-shirye da nai, gwamnati tana da kuskure, tana da abubuwa da yawa da son zuciya ne, tana wa 'yan ƙasa abubuwa da dama wanda bai dace a ce a musu ba. Amma za mu iya cewa alkhairan da gwamnati take da su 75 ne cikin 100 akan in an kwatanta da kusakuran da take yi. Ina mai tabbatar muku da cewa a yau a ce Najeriya za ta zauna ba shugabanci, kowa ya je ci gashin kansa, billahi azim cikin awa ɗaya sai an rusa ƙasar nan, sai kowa ya rena kansa, domin za a dawo ne kowa ƙarfinsa ne zai ƙwace shi, musamman yanayin da ƙasa take ciki yanzu. Waɗannan shugabanni da ake ta zagi ana faɗin munanan kalamai a kansu, Allah ne yake riƙe da ƙasa sannan su. Akwai abubuwa da yawa da suke gyara ƙasa ba sa wa 'yan ƙasa daɗi. Akwai abubuwa da yawa da za su gyara ƙasa ɗin, su kansu shugabanni za su aikata wannan abin, sun san ba zai musu daɗi ba kuma ba zai wa 'yan ƙasa daɗi ba, amma tun da gyara ne za a shiga. Sannan kuma akwai kusakurai da yawa da su shugabannin suke yi, 'yan ƙasa sun san kuskure ne, sukan ba su shawara akan su gyara. To kaga wannan shine mafita, a samu gyara ta hanyar shawarwari da nasiha. Idan gwamnati ta kuskure, ta yi abin da ba daidai ba, 'yan ƙasa suna da 'yancin su fito su bayyana wannan kuskuren cikin ladabi da nasiha. Akwai abin da ya kamata ka faɗa public, akwai abin da bai kamata ka faɗi public ba. Kamata ka aika da abin privately zuwa ga gwamnati, waɗanda suke da alhakin su ji su saurara, inda dama a isar da wannan sako ga shugaban ƙasa ko gwamna ko ma wane ne. Amma irin wannan abin da Aisha Yusufu take magana ta gaskiya, abu ne da babu wata gwamnati wacce take za ta iya, wacce take gwamnati ce mai cikakken iko, wacce za ta iya lamuntar wannan abu. To saboda haka muna kira ga Aisha Yusufu da ta shiga taitayinta, ta gyara tsarin ta, ba tsari ne mai kyau ba. Rahoto na biyu shine BBC ta tattauna da wani bawan Allah wanda ya bayyana cewa wasu daga cikin iyayen yaran nan da aka sace a garin Tegina, wato sun fara mutuwa, sun fara haɗiyar zuciya, suna mutuwa saboda mugun yanayin da 'ya'yansu suka tsinci kansu. Bari mu saurari wannan tattaunawa a cikin wannan shiri.
To abin da suke cewa shine wannan kuɗaɗe da suka ce mu ba su in ba mu ba su wannan kuɗin ba, to za su ba asara su bace su kashe wasu daga cikin yaran.
Kamar sun baka malamai da suka tafi da su, kun yi magana da su?
Na yi magana da dukkanin malaman guda uku da suka ɗauka. Ita babbar malaman ta shaida min cewa a jiyan an ba su, an bubbuge su, kuma su ƙananan yaran waɗanda suke shekarun su 4 zuwa 5 ba su ma iya tafiya, kuma an ciccire musu riguna daga su sai kwandon makaranta, sannan ba sa da takalmi, babu kuma hijabi a tare da su, sannan kuma wasu su ma suna zaune ne a rana ba cikin wani inuwa ko makamancin haka nan ba a ƙasa.
Ƙananan yaran kenan?
Eh, ƙananan yara ɗin ba, wanda mafi akasarin su mata ne ƙanana.
Ita malamar ce take shaida maka haka cewa an shanya su a rana?
Eh, malama ce take gaya mini cewa an shanya su a rana, kuma sannan ba abinci ma so ɗaya aka ba su, sai dai ban tambaye ta ba a jiyan kenan ko kwanakin da suka tafi.
Yaya ka ji da suka yi barazanar cewa idan har ba a ba su waɗannan kuɗaɗe ba za su halaka waɗannan ɗalibai?
To ai ranka daɗe, wannan bayani babu ma daɗi kwata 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 a cikin shi. A yanzu haka da nake gaya maka wannan magana ɗin, ni a matsayina na hedimasta na wannan islamiyya ɗin, bakin cikin duniya duk yadda kake tsammani yana tare da ni. Na rantse
Sannu,
rantse da girman Allah, wallahi wallahi ina gaya maka cikin bakin ciki nake yanzu hakan nan tun da lokacin da ne magana da su.
Amma ga ta malam, ko kun sanar da gwamnati cewa sun tuntuɓe ku ga kuma buƙatar da suka zo da ita?
Mun sanar da su. Sun sani, sun san halin da muke ciki yanzu nan. Yanzu daga fada muka yato. Iyayen yara suna so ma su yi zanga-zanga, mu muka hana su, muka ce dole su yi haƙuri mu bar komai hannun Allah.
Amma malam, me suka shaida muku su gwamnati da kuka ce gashi sun kira ku har an ce a biya kuɗi?
Babu wata magana sahihiya su.
Amma takamaimai wa kuka tuntuɓa a gwamnati?
Mun yi magana da shi shugaban karamar hukuma wanda yake yana ta bamu gudunmawa da maganganu da kuma iyayen yara da yake taimaka mawa saboda a samu abubuwa su sassauta. Sannan shi sakataren gwamnati turu matan shi jiya mun yi magana da shi, mun gaisa da shi, na nuna mashi bakin ciki da muke ciki, wanda ya mana alkawari cewa insha Allah zai bakin ƙoƙarin shi a samu a sassauta abubuwa din. To amma ka san issue na gwamnati abu ne wanda ba za a iya cewa kila a yi shi yanzu yanzu haka nan ba.
An ce wata uwa ta rasu da jin labarin an sace ɗanta.
Wata uwa ta rasu domin ta turo ɗanta, dama ita tana zaune a ƙauye ne, ta turo ɗan gari cewa zo ya karatu, to sai wajen hannun ƙanuwarta. To shine da kanuwar ta kira ta cewa an sace wannan yaro, sai ta faɗi ta suma a jiya kenan. Dan aka ɗauke ta aka yi ta asibiti, kafin a yi sallar isha'i ba ta ta rasu. Sannan kuma yanzu hakan nan da nake magana da kai yanzu nan ƙarfe 1 nan da wani abu ko ƙarfe 2, ina ƙofar gidan inda aka yi rasuwa ne, ba amma binne gawan ba yanzu haka, ba amma yi sallah ba, ba a binne gawan ba. Allah ya mata rasuwa da aka gaya mata rasuwan ɗanta.
Kana cewa bakin cikin wannan sace ɗan ne ya sanadinta?
Ai lafiya lau ta zo, da ta zo kuma lafiya lau ta sauka. Alhamdulillah aka gaya mata wannan labari, ana tana jin wannan labari shikenan ta faɗi. Tun daga ta faɗi jiyan ba ta da lafiya, yau Allah madaukakin sarki ya ɗauki rayuwanta. Ta ɗan faɗi ta farko, amma kuma yau ɗin shine kwanan ta.
To babu abin da za mu faɗa game da wannan sai dai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Waɗannan kuma iyaye waɗanda suka rasa rayukansu sakamakon harzika ko fusata ko haɗiyar zuciya game da sace 'ya'yansu da aka yi, muna roƙon Allah subhanahu wata'ala da ya ji kansu. To amma yana da kyau a ce musulmi idan musiba ta faɗa masa yawaita faɗin inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya sani cewa babu wata musiba da za ta same shi face dama an riga an rubuta, ma asabakum min musibatin fa bi idhnillah wa ma asabakum min musibatin fa bima kasabat aydikum wa ma asaba min musibatin fil ardi wala fi anfusikum illa fi kitabin min qabli an nabra'aha. Babu wata musiba da za ta faru a ban ƙasa ko akan mutane face tun kan a halicci wannan musibar a samar da ita a ban ƙasa, dama can Allah Ubangiji ya riga ya rubuta. Mu sani cewa Allah subhanahu wataala wanda ya bayar mai iko ne da ya karɓe waɗannan 'ya'ya. To saboda haka mata iyaye su ɗauki ƙaddara, su yawaita faɗin inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ba wai su haɗi zuciya su mutu ba. Matan nan da ta zo ta tarar da manzon Allah zo gifta ya ga mace akan kabari tana kuka akan wani masoyinta da ya rasu, ko da ko uba ko wani abu dai makamancin haka. Manzon Allah ce ki yi haƙuri ki nemi lada. Ta juyo ta ce ilaika anni fa innaka lam tusabbi musibati, ka tafi ka ban guri ba a dora ma irin bala'in da aka dora ba ne, saboda bata san manzon Allah ne yake magana ba, idan ta ya rufe. Annabi ya juya ya tafi. Bayan ta gama koke-kokenta wasu mutane suka ce kin ga wancan fa da kika yi watsawa manzon Allah ne baki sani ba. Ta ce manzon Allah ne? Aka ce eh manzon Allah ne. Dandanan ta garza ta je gidan manzon Allah, ta tarar da ƙofa a rufe ba masu irin tsaron ƙofa. Kai tsaye ta shiga, manzon Allah ya tattauna da ita, tattauna da manzon Allah. Ta ce ban san kai ba ne. Ta ce inni lam a'rifka, ban san kai ba ne. Sai manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce innama sabru inda sadmatul ula. Haƙuri, ladan haƙuri ana samu ne tun a musibar farko, tun a ƙumewa ta farko. Mutum ya ɗauki haƙuri, to a nan ne yake shiga cikin masu haƙurin da Allah ce inna ma yuwaffas sabiruna ajrahum bighairi hisab, inna ma yuwaffas sabiruna ajrahum bighairi hisab. Ana cikawa masu haƙuri ladan su ne ba tare da ƙididdiga ba. Duk wani tagomashi da Allah ya yi alƙawarin zaiwa masu haƙuri, to yana wa waɗanda tun farkon sanda musiba ta same su suka haƙura ne, ba sai wanda ya ga uwar bari ba sannan ya dace ya haƙura. Saboda haka irin waɗannan iyaye ya kamata a ce a sauran iyaye su ɗauki izina, su ji tsoron Allah, su kiyaye faɗawa cikin irin wancan yanayin. Duk musibar da ta same ka kai ta inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ka sani duk wani wanda za a jarrabe ka da mutuwarsa ko rasa shi bai kai Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wa sahbihi wa sallama ba. Amma kuma yanzu ina annabi yake? Manzon Allah ya rasu. Kuma ka sani in yau an maka rashi, to.
To wani an mai rashi da yawa. In mahaifiyarka ce ta rasu, wani ubansa da uwarsa da matarsa da 'ya'yansa duk ba sa duniya. Daga cikin mutane akwai wanda ma da shi ake haɗawa. Kwana-kwanan nan na ga wani rahoto, wani bawan Allah ya yi hatsari, kuma a cikin wannan hatsari, hatsarin ya yi sanadiyar mutuwarsa da dukkan iyalansa gaba ɗaya, har da kanne da 'yan uwa duka suna cikin wannan mota suka rasa rai. To duk in ka duba irin waɗancan, sai ka ga naka mai sauƙi ne. To balle ma ba cewa aka yaran nan sun mutu ba, a yi ta addu'a Allah Ubangiji ya kuɓutar da su, ya fi alkhairi da a zauna a sa wani bakin ciki da zai iya bayuwa ga salwantar rai. Kuma uwa uba ma gashi su kansu 'yan ta'addan, kamar yadda shi shugaban makarantar ya nemi lamuni kuma suka lamunce masa, sun yi alkawarin ba za su cutar da kowa ba, amma ga fansar da suke so a ba su. Muna roƙon Allah subhanahu wataala da ya tausaya wa waɗannan yara ya kuɓutar da su, su kuma masu irin wa'ancan aiki Allah ka shirye su, ka tausasa zuciyarsu, ka canja musu sana'a. Ya Ubangiji, ka zaunar mana da ƙasar mu lafiya, kai mana maganin abin da ya fi ƙarfin mu. Wa sallallahu wa baraka ala Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.